Ya shuru. Thumma qultu haddithni hadithan yanfa'uni Allah subhanahu wa ta'ala bihi. Kaga so nawa aka yi? Kana zaunin ka ba abin ne ma zafi. Ai an tambaya, ai gwamna ya tambaya, ai gwamnati da ka ji magana kana Allah Allah ka ba da jawabi ko ka yi raddi don a san ka. Eh, ha, to menene? Don a san ka. Ai malamin nan ba shi da tsoro. Ai malamin nan almajiran ka za su kenan su suka lalata rayuwar duk almajirai. Inda al'amari ya kama lalacewa ke. Ka ji kalmomi a cikin kafofin wasa abin nan da menene sai ka yi ta mamaki ya al'amari kara shiriri cewa yake barka yake ko kuwa gyaro su shawo kansu ake yi rikicewa ne. To wa'annan almajiran sun ce ai kaza kaza hafizahullahu, wannan sun washe su yi me shi ma nasu hafizahullahu. A to kai ka daka hafizahullahu, su nasu la'anahullahu ne. Kowa hafizahullahu, kowa hafizahu. Duk wanda ka zagi malamin shi ko shehu shi ba shi ya nemo naka ya zagi. Su Ibn Taymiyya, Ibn Baz, Ibn Usaymin, Sheikh Al-Albani ya fi shekaru 20, tun shekaru 30 muna sai nakan kawo littafin Sheikh Al-Albani muna cikin Bukhari karanta matsaloli masu wahala, ba abin da aka taba ce mishi. Yanzu sai matsalan ta zo aka mai da ita da gayya, ana yi ma kowa raddi a ce Albani, to sai kowa kuma ya zo mai suna zagin shi. Ba haka ba ne ba? Saboda an yi kuskure wajen yadda tallata, yadda yada addinin ana kuskure fa, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana so ko ba a so. An fahimta? Subhanahu wa ta'ala. Summa qala, sai da aka tambaye shi so uku sannan sai ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allah biha darajatan wa hatta anhu biha sayyi'atan. Duk wanda ya sujada Allah zai daga darajarsa ya kankare masa laifinsa. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslimun an Zuhair bin Harb an al-Walid bin Muslim an al-Auza'i. Amma da an